أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina wani sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, akarmakallahu, dangane da maganganu da kai, abin da ka kira shi da tahaddi akan maganar da na yi a baya ta cewa ka haɗa mu da 'yan Tijjaniya gaba ɗaya da 'yan Shi'a da waye da 'yan Izala, ka kore mu daga musulunci, ka ce mu arna ne. Wannan yasa nake so in baka amsa, alal aƙalli ko dan masu saurare, ba dan kai kanka ɗin ba ma. Abu na ɗaya daga cikin ƙalubalenka, a magana ta na ce ka ce ko ka rubuta ƙa'ima, Izala arna ne, Tijjaniya arna ne, Shi'a da sauransu. Ina na samo wannan maganar? Kai ba haka ka faɗa ba. Wannan ita ce tambayar ka ta fari. To, ba inda na samo wannan maganar face a abin da ka rubuta. Amma wannan ba muhallin niza ba ne ba, ba muhallin jayayya ba ne. Kuma ko kai da a maganar da ka zo yi a yanzu, da a ce ka ɗau abin da ɗan sauƙi-sauƙi, ai kawai abin da za ka ce min, yanda na karanta, to kai fa rubutunka ba haka yake nufi ba. Simple. Sai in ce to magana ta ƙare. Ai kai ka rubuta, kuma yanzu kai ka zo ka ce kai ga abin da kake nufi. Idan dai magana ake ta Allah, mafita ake nema a gurin Allah, kai mai rubutu kai zaka fi kowa sanin me ya nufa. Don haka ni bani da matsala a nan gurin. Amma abin da zan ce maka, je ka ka nemi wanda suka fi ka iya Hausa. Abin da ka rubuta ɗin nan, zan iya fahimtar abin da na faɗa a kansa ko kuma ba zan iya fahimta ba. Ka sa Izala, ina arnan Izala? Babu wata alamar rubutu daga cikin alamomin rubutu da ka sa wacce take nuna wannan maganar yanzu an gama ta. Kuma a ƙarƙashin nan gurin ka ce Izala ina arnan, me zan fahimta ni? Sannan ka je number one Tijjaniya, number two kaza kaza. To misali, alamar da ka sa wa Tijjaniya, ka zo ka sa wa Izala, ka zo ka sa wa Shi'a, ka zo ka sa wa Ƙalaƙato, dan Allah ni me zan iya fahimta? Ina so kai adalci, ka kalli maganar nan, ka kwantar da hankalinka. Ni ba abokin gabanka ba ne, ba abokin musaya wuta ba ne, ba abokin bala'inka ba ne. Amma abin da ka rubuta yana hakaitar da abin da na karanta. Kaga ɗayan biyu: in ni abin da na faɗa ba haka ke nufi ba, magana ka kaɗai ta yanzu ni ta warkar da ni, na kuma yadda ba haka ke nufi ba, amma ka gyara rubutun ko da gobe za ka yi, ba haka ya kamata ka yi ba. Ka sa Izala ina arnan, kuma ba wata alamar rubutu da take nuna a'a, wannan ina arnan yana da alaƙa da abin da zai zo baya. Da yana da alaƙa da abin da zai zo, misali kamar yadda kaga na ce ni Izala ina arnan, ni haka na karanta. Kai kuma sai ka ce Izala daban, ina arnan Tijjaniya. To da ya kamata, tunda lissafi za ka yi a ƙasa, to ka sa abin da ake kira nukuɗatai na fauka ukura. Ban san ya ake kiransa da Turanci ba. Ma'ana nukuɗa guda biyu wacce take nuna yanzu lissafi za ka yi a ƙarƙashin wannan title ɗin. Ka nemi 'yan boko su yi maka bayani, waɗanda suka fi ka iya rubutun Hausa, dan akwai alama baka iya shi kai.
Inda ka iya, ba za ka rinka yin rubutu ba gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe ba wani ɗigo ko ɗaya da yake nuna wannan magana ta ƙare a nan, ko kuma wannan magana tana da alaƙa da waccan, ko kuma yanzu daga wannan za a shiga waccan. Duka ba alama, ba ɗaya alama da kai amfani da ita. Sai abin da kake ɗokin ka yi shine kashewa, alamar kashewa, ko kuma an ce alamar sokewa. Wannan nukuda ta ɗaya kenan, ba a inda na samo face a rubutunka. Ka ji tsoron Allah, kar ka ɗauke ni abokin gabanka. Ba gaba nake da kai ba, ba matsala nake da ita da kai ba. Iya abin da na faɗa nake so ka gyara. Saboda ka je ka samu masu rubutu da suka iya Hausa sosai. Abin da na fahimta a ƙarƙashin rubutun, rubutun zai iya hakaitar da haka, ko kuma ni ne kawai na matsin maka sharri. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akramakallahu, abin da ka ce kana bi na bashi yanzu, ba maganar in karanto dawabit ko shurut na takfir ba. A'a, yanzu ya za a yi yanzu ni in samo wani dalili da yake nuna su 'yan Tijjaniya amma cikin musulunci suke kafin in yi zancen fita. Kai ba ma ka yadda ba, kamar yadda ka faɗa a aƙidarka ba ma musulmai ba ne. Haka ka ce a aƙidarka ko a aƙidarku. To a aƙidarku wacce? Daman kuna da wata extra aƙida wacce ba ta musulunci ba? Idan ta musulunci ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa kullu mauludun yuladu alal fitra, dukkan wani abun haihuwa ana haifarsa ne akan fitra. Wannan fitra malamai suka fassara da cewa hiyal Islam. Kowane abun haihuwa ana haifarsa a musulunci. Don haka tun asali 'yan Tijjaniya musulmai ne. Yanzu tun da tun asali musulmai ne, to ni ba a gurina kake neman hujja ba. Ni hujja ta baƙa shay ala asalihi, barin abu a bisa yanda yake. Yanzu wanda ya ce kuma ba musulmai ba ne, shi ake neman dalili a gurinsa da zai tabbatar da fitarsu daga musulunci. Ni a inda suke na ba su, don haka ba guna ake neman hujja ba. Ya kamata ka san menene ladabi ko adab ko ƙa'ida, ƙawa'id na tattaunawa tsakanin wani da wani. Duk wanda yake ya bar abu a gurinsa, ba shi ake neman hujja a gurinsa ba. Wanda ya canjawa abun guri shi ake neman hujja a gurinsa. Saboda haka ni na bar 'yan Tijjaniya ne a inda suke, sai dai a cikin 'yan Tijjaniya wanda ya zo da wani abu wanda wannan abin zai iya fitar da shi daga musulunci, to sai a fitar da shi shi kadai, amma ba tare da sauran 'yan Tijjaniya ba. Wannan ita ce amsar tambayar ka ta biyu, cewa ku a aƙidar ku ba ma a cikin musulunci suke ba. Don haka yanzu ya in tabbatar da shigowarsu cikin musulunci kafin ma a zancen magana takfir. Ni kuma na san in dai musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi ne, to ga abin da shi manzo Allah din ya faɗa: kowanne mutum, bal har kiristocin da kake zance, asalinsu musulmai ne. Daga baya karantarwar iyayensu ko gado ko wani mummunan abu da aka cusa musu sai ya mai da su Nasarawa ko Yahudawa ko Majusawa ko wani abu da ya kama da wannan. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, amma asali musulmi ne. To na yi amfani da wannan asalin, asalin 'yan Tijjaniya duk inda suke musulmai ne. Kai kuma da kace asali a waje suke, yanzu ni ne zan kawo nassin da zai shigo da su. To in dai musuluncin ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba wani gida ba ne ba da aka baka mukullin sai wanda ka so ya shiga. In dai na wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi ne, to shi Annabi ya ce duk wanda aka haifa asalinsa ana haifarsa a musulunci. Don haka a musulunci aka haife su. Yanzu kai ne ka fitar da su, to sai ka faɗi dalilin fitarwar, amma ba ni zaka tambaya dalilin shigowarsu ba. Wannan kenan. Abu na gaba, ala gafarta malam, Da kake maganar cewa ita Izala abin da ya sa ka kashe ta, tana raba kan musulmi, wallahi magana sai ta zama abun mamaki. Izala tana raba kan musulmi da ta yi me? Asalin yan Izala normal musulmai ne irin kowa, sai suka ce bari su zo su kafa ƙungiya saboda tafiyar su ba za ta yi ɗaya da Tijjaniya ba don matsalar da take ciki, tafiyar su ba za ta yi ɗaya da Ƙadiriya ba don matsalar da take ciki, tafiyar su ba za ta yi daidai da Shi'a ba don matsalar da take ciki, tafiyar su ba za ta yi daidai da Ƙalaƙato ba don matsalar da take ciki. Matsaloli na aƙida, na wata gurguwar karantarwa da gurɓatacciyar aƙida. Sai yan Izala suka ware suka kafa ƙungiya akan cewa duk wanda zai musulunci akan haƙiƙar musuluncin da Allah ya kowa annabi da shi, Ƙur'ani da sunna, ku zo mu zauna mu kafa tamu da'irar, mu ci gaba da bin Allah bisa ga karantarwar manzon Allah. Kenan a maganarka da abin da ya kamata mu haɗe da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya mai rayuwa mai addini da su. Idan kuma dawowa mu tsaya a wata majamu'a masu aiki da kitabu wa sunna ya zama laifi, kai yanzu da ka taso ko ku majalisunku da kuka taso, to da suwa kuka zo kuka haɗe don kada a raba kan musulmi? Da suwa kuka zo kuka haɗe? Ahli sunnan ma da kuka zo kuka tarar, sai kuka koma kuna la'anta su. Yanzu a karatunka abin da yake nufi, in dai ita Izala raba kan musulmi tai, to ku kuma haɗe kan musulmi kuka yi. Dawa kuka haɗe? A iya musulmin da kuka samu a nan ƙasar suna aƙida, da suwa kuka haɗe dan a tafi tare? Ka kalli Izala ka ce kai a matsayinka na wanda kake ahli sunna a wani gefe, da shiga Izala ma a gurinka abin tsantsami ne, kuma ka ce wai raba kan musulmi Izala take yi. Wannan ka faɗa ne, amma duk mai hankali to in ya kalle ka ya san a ina kake. Yanzu fa kake cewa da ni kai a ku a aƙidar ku ɗan Izala ba ma su shiga musuluncin ba. A aƙidar ku, wace aƙida ta ku? Kuna da wata aƙida daban da ta musulunci? Saboda haka ka ce yan Izala wai suna raba kan musulmi, alhali kai kana gefe, kai yanzu a gurin kama ba fa wani musulmi fa in ba wanda yake a majalisin ka ba, in ba wanda ya yarda da malamin ku ba. In kuma akwai shi, waye musulmin da yanzu kuke ganin sa wankakke ne, wannan bashi da dauda yanzu? Waye musulmin da ku yanzu kun yarda da musuluncin sa? Wane ne? Duka dai musulman da suke a nan ƙasar ai ga su nan: Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, Ƙalaƙato, wane ne? Izala ɗin. In dai an ce musulmi ne a nan ƙasar, to yantami ila ihda hazihil jam'iyyat. Sai ka ce Izala raba kan musulmi take, to kai kuma min babu aula, in Izala raba kan musulmi suke, to ku raba kan musulmin da kuke yi ya lillinka na Izala. Gaskiyar zance kenan. Sannan 90, kaso 90 a cikin yan Izala yan interfaith ne. Ko ka nemi yafi yan Izala, ko kuma za ka je ka yi wa Allah wannan bayanin, domin shari ne, kage ne. Ni ka ganni nan ɗan Izala ne ni, amma ban san wani interfaith ba. Kuma babu wani ɗan ɗariƙa a yanzu wanda yake masanin ɗariƙa ne wanda nake ganin akwai lokacin da zan iya rufa da ganyen gawo da shi, in samu wani taƙarub da shi, ballantana har in faɗi wata kalma don in daɗaɗa masa rai yanzu, ko mu yi wata tafiya addini tare. Allah ka san abin da nake faɗa idan ƙarya ce ko munafunci. Amma yanzu ka haɗa muka ce 90 a cikinmu 'yan interfaith ne. Daga da yawan mu 'yan Ikhwan ne. Idan ka matsi ka ɓata wa Izala suna, ai ba da shiri ko ƙazafi ko ƙage za ka ɓata wa Izala suna ba.
Sannan abu na gaba da nake so in ce maka, ka ce ka Tijjaniya da nake so in kare, ni Tijjaniya nake so in kare. Duk irin yadda muke da Tijjaniya, to ba maganar in kare su nake ba, a'a, yanzu kai nake so in kare. Wallahi ba ni da alaka da in kare Tijjaniya, kai nake so in kare. Daga irin yadda ka ɗauko abin, nake ganin tafiyar ba za ta dire ba. Mutuncin ahli sunna zai taɓu a lokacin da daman ana jefa mana cewa muna kafirta mutane. Kai kuma yanzu ba ma magana kafircin ba, normal wacce aka saba, a'a, arna kake cewa, arna. Wannan fa ko kafirai masu zuwa coci ba sa so a faɗa musu wannan kalmar, kai kuma kake ce musu arna. Kuma har yanzu muhallin niza tsakanin ni da kai fa abu ɗaya ne. Ni da kaina na yadda akwai 'yan Tijjaniyar da za su iya fita daga musulunci in aka bibiyi abin da suke faɗa, in aka bibiyi abin da suke karantawa, in aka bibiyi aƙidarsu. Amma muhallin niza tsakanin ni da kai fa, da ka ce duka, ni kuma na ce ba duka ba. Wannan fa in shine kaɗai gurin ni ban yadda duka ba, saboda in dai a waɗancan ƙa'idodi da suke kafirta mutum akwai jahilci a ciki, jahilci uzuri ne, sannan yi da gangan uzuri ne. To na san akwai waɗanda suke da jahilcin, na san akwai waɗanda ba da gangan suke yi ba, su tsakaninsu da Allah suke yi, a gurinsu neman aljanna ma suke yi. Ya za ka yi da irin waɗannan? Ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin tsarin nan. Dan Allah, dan Allah, kwantar da hankalinka, ka kalle ni a matsayin wani mutum ne da nake neman mu taimaki sunna, mu tabbatar da abin da yake zai bata kwarjini, ya bata ci gaba, ba abin da zai jawo wa sunnar surutuwa na ba gaira ba dalili, kuma wuce gona da iri wajen isar da saƙo. Wannan shi nake so in tsamo ka daga ciki, amma ba zargin ka nake ba, ba kallon ka nake a matsayin wani maki ko abokin gaba ba. Ka sassauta wa zuciyarka, ka sassauta, ka rinka faɗin abin da kake faɗa bisa ga doron adalci. Sannan faɗin ka cewa na zo ina magana akan abin da ba sani ba, to ni ban san me abin da ba sani din ba ne magana akai. Da dattijantakata da furfurata, da dattijantakata da furfurata duka ba ruwanka da su. Ni a guri na wannan abin da nake bautar Allah nake yi. Kishin sunnar Manzon Allah ya sa bana so in ga ɗanta zai faɗa rami. Saboda haka kasancewa ta dattijo, na zo na shiga cikin magana, ainihin shiga ta a ciki, wa ya fi cancanta ya bauta Allah in ba dattijo ba? Wa ya fi cancanta ya san darajar addini in ba dattijo ba? Kuma ma magana furfura ai ta riga ta gama, tunda ka ce ƙarya nake yi, an riga an gama. Kawai ka faɗa min da abin da zaka faɗa min, ka mai da ni kanan kama. Sannan abin da nake so in ce in faɗa maka, wannan magana fa da nake so in faɗa, yan Tijjaniya kace arna ne, saɓani na da kai nace ba duka ba. Yan Shi'a kace arna ne, saɓani na da kai nace ba duka ba. Yan Ƙadiriya arna ne, saɓani na da kai kawai nace ba duka ba. Wannan cewa ba duka ɗin ba shine fa ra'ayin malaminka Dr. Idris Abdulaziz, shine ra'ayinsa. Daman tun da farko ban yi niyyar maka raddi ba, sai da naga to ka ma fa sauka daga kan ra'ayin shi kansa Dr. Idris ɗin, domin inda na san baka sauka daga kan ra'ayinsa ba, 100% tare kuke tafiya a nan gurin, da ba zan ce maka komai ba. Ai na san ko kashe ka za a yi ba za ka iya saba wa Dr. Idris ba akan wani ra'ayi, ba za ka iya ba. To amma na bibiye shi a lokacin da yake yin bayani akan wancan yaro na Suleja, sai da ya ce shi a haɗa wata majmu'a ta mutane a kafirta su. Dr. Idris ya ce ba ra'ayinsa ba ne, kowaye ana buƙatar a tattauna da shi ma a ji ina ya dosa. Wannan kuma shine asalin addini, ita ce ƙa'ida diniya. Ba wanda za ka kafirta daga nesa.
Ka tura masa saƙon ya kafirta kawai, baka ji bakinsa ba. Yanzu kai duk 'yan Tijjaniya ƙasar nan ka tattauna da su dukkaninsu, 'yan Tijjaniya a cikinsu akwai waɗanda har yanzu abin da ake faɗa akan ɗariƙa su, wallahi ko ji ba su ba, Allah ba su ji ba. Wallahi akwai ɗan Tijjaniyar da hoton Shehu Tijjani da hoton Shehu Ibrahim kaɗai na nuna mara, daga nan ya fita. Saboda me? Shi ce ma aka yi wannan jikan Annabi ne, don haka ga wurdinsa abin da ake karantawa da safe, ga wurdinsa abin da ake karantawa da yamma. Shi fa a tsammaninsa jikan Annabi wanda Annabi ya haifi uwarsa ko ya haifi babansa suka yi zamani tare. Wallahi abin da ya ɗauka kenan. Sai na nuna ma hotonsa a wayata, wannan Shehu Tijjani kenan, wannan Shehu Inyasi. Sai ce to ai ni tun da na ga hotonsa kawai sai na ji abin ya fice min daga gare, domin na san jikan Annabi ba za a ga hotonsa ba. Wallahi tallahi iya abin da muka yi shi kenan. Abin da yake tsammani wai tare da Annabi suka rayu, jikansa ne da ya haifi babansa ko babansa. Irin wa'annan suna nan a nan ƙasar. Sai ka zo ka haɗa da irin su da irin su ɗan anti, sai kai musu hukunci ɗaya. Wallahi babu adalci, kuma musulunci addinin adalci ne. In dai zai zama duk yawan 'yan Tijjaniya ƙasar nan, masallacinsu dubu nawa, mahaddatan Ƙur'ani dubu nawa, wace sallah kake ba sa yi, wace ibada kake ba sa yi, duka yawansu da gama garinsu da masu yin abin da ilimi, ka haɗa kai musu hukunci ɗaya, wannan ba dai musuluncin da Allah ya kowa Annabi da shi ba. Don haka yanzu kai nake bin bashi, ka kori kowane ɗan Tijjaniya daga cikin addinin musulunci in ga dalilin. Me dalilin? Menene dalilin? Ni ba ka bi na bashin dalili dan kwana basu a asalinsu, kamar yadda na faɗa da farko. Saboda haka akar makallawo, na farko dai ina cewa ka kwantar da hankalinka, ni ba abokin gaba ka ba ne. Har nake cewa ka bani lamba ka, kana cewa ba za ka bayar ba, kaman irin wani gagarumin abokin gaban nan. Haba da Allah, haba, me yayi zafi? Ina matsalar take? Ko da kana da shakka akan sunnata, ni ban da shakka akan sunnaka wallahi. Kai ka bid'antar da ni, to aje a haka. Amma wallahi wallahi har yau daidai da kibtawa ido ban taba ji a raina 'yan majalisun Dutsen Tanshi akwai wanda yake dan bid'a ba, ko akwai wanda yake ya sauka daga kan karantarwar Annabi. Wallahi ban taɓa ɗarsa wannan minti ɗaya a cikin zuciyata ba. Abinda kaɗai nake kallo a tafiyar da'awar ne ya kamata a gyara waɗansu lafazai, a gyara waɗansu abubuwa da ake delivering ɗinsu a juye kawai. Wannan shine gyara na. 'Yan Tijjaniya arna ne, wannan kalmar ta yi tsanani, kuma ba dukansu bane arna. 'Yan Shi'a arna ne, ba dukansu bane arna. Wannan shine abin da ni nake tafiya a kai, kuma shine ra'ayin Dr. Idris, haka ya faɗa. Ba zai yiwu ba a turawa mutum da saƙon kafirci yana daga nesa, sai ya zo kusa an tattauna da shi. Kuma wannan sai ya zo kusa an tattauna da shi. Akwai asar an kawo waɗansu mutane sun sha giya, an kawo waɗansu mutane sun sha giya ina? Wajen Amirul Mu'minina radiyallahu anhu, Sayyidina Umar kenan. Waɗannan mutane sai Sayyidina Umar ya ce a tattauna da su, a tattauna da su. Kuma dalilin su na shan giya, wani dalili suka riƙa.